Asali na manzan Allah mai kyan yanayi. Ban daɗe da shiga harkar fim ba, sannan kuma a da ba na jin a raina zan iya harkar fim. So amma daga baya akwai wata mace ɗaya a masana'antar Kannywood, wato Rahama Sadau. Ita ce ta ja ra'ayina na shiga harkar fim. Ina zaune aka kira ni aka ce na zo na yi. Kuma ban san uniform za a bani ba, sai da na zo kawai aka ce da ni Bilkisu, na ce na'am, aka ce ga wannan. Na sa ina jin tsoro tsoro haka.
Uniform ɗin?
Eh, ina ɗan jin tsoro saboda kar gidan ba abun duka. To daga nan da na sa uniform ɗin ina ɗan tsoro haka za a haska ni a kyamara. To sai Hadiza Kabara sai ta ja ni gefe take cewa ki sa ƙwarin gwiwa, sannan ki tsai da zuciyarki, ki cire tsoro. Kar ki damu mu je. To ta ɗan ja ni haka ta ringa nusashe ni.
Maybe ta baki abinci ba kika ci kika yi rigijibjib.
To dai duk ma dai me da ya faru dai shi ne dai kawai. So kuma daga nan sai na samu ƙwarin gwiwa kamar yadda tun da dama da ita aka fara haɗa na aiki gidan Lantana Mai Gawayi.
An ci bashi ba a biya ba.
Eh, na je akan na taho da ita. To wannan shine scene ɗina na farko a Daɗin Kowa.
Ya kika ji?
Gaskiya na ji daɗi sosai, wanda ban ma yi tunanin za a sake kira na ba. Dan sai wajen wata 3 sai kuma aka ce da ni in zo an shi script ɗina. Ita bayan na dawo gida na fuskanci ƙalubale lokacin da aka haska shirin. Yayyina suka nuna ba su yarda ba da sauransu. Suka suna ta faɗa haka, sai mahaifiyata ta ce duk inda abincin mutum yake dole sai ya je.
Da baki faɗa ba kika je kika yi shirin?
No, ta riga na faɗa wa yayana.
Ya alaƙa ki da jami'an 'yan sanda mata?
Eh to gaskiya ina da 'yan uwa ma'aikata 'yan sanda. Akwai ƙanin mahaifiyata ya koma ga Allah. Sannan akwai 'yan uwana haka 'yan ɓangaren mahaifiyata suna aikin 'yan sanda.
Akwai mace a ciki?
Gaskiya ba mata.
Bilkisu, idan aka ce yau gashi gwamnati ta baki tikitin zama jami'an 'yan sanda kai tsaye ba tare da wani wala-wala ba, ya abin zai kasance?
Gaskiya ba zan ba.